Ƙarshen Dadiro kashi na 22.
A cikin daren ya kira namban Momi. Allah ya sa ma tana ɗakinta. A razana ta farka tana mutsike idanu. Hankali a tashe ta yi tunanin ko mutuwa aka yi. Ta ɗaga murya irin ta mai bacci ta ce, "Son, lafiya na ga kiranka da tsohon daren nan?" Muryarsa na rawa ya ce, "Momi, dan Allah ki taimaki rayuwata. Momi, na shiga uku, Fadila ba ta numfashi." Da sauri ta sauko daga saman gadon. Hankali a tashe ta nufi ɗakin Daddy tana kuka. Knocking ta fara yi da ƙarfi har Daddy ya tashi ya buɗe a firgice. Yana kallon Momi bakinsa ɗauke da tambaya, sai dai bai ce da ita komi ba. Momi na kuka ta ce, "Daddy, ya kamata mu je gidan su Abu Basit. Wallahi akwai matsala, babu lafiya. Dan ina ga Fadila ta mutu." Da sauri Daddy ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Ta mutu fa kika ce, me ya kashe ta?" Momi ta ce, "Ina zan sani. Bari dai a tura Dr. Zainab tunda ƙwararriya ce, sannan tana da sanin komi. Sannan tana da sani sosai." Ajiyar zuciya Momi ta sauke. Daddy ya kira namban Dr. Zainab, tana ɗaga Daddy ya mata kwatancen gidan su Abu Basit. Ta ce ta gane, ya ce akwai matsala a gidan, don Allah idan ba za ta iya ba a wuce da ita hospital. Dr. Zainab ta katse kiran sannan ta fara shirya kayan aikinta cikin sauri. Daddy suka yi sallama da Ebi, ya ce masa ya bar gidan a buɗe, akwai doctor da zai shigo. Da gudu ya fice ya buɗe gidan sannan ya dawo tare da lulluɓe Fadila, har yanzu jikinsa yana kakkarwa. Har ƙofan falon a buɗe ya bari. Ko da Dr. Zainab ta shigo da motarta bayan ta fito, kai tsaye shigowa falon ta yi ta dinga kwaɗa sallama. Ebi ya fito duk ya gama fita a hayyacinsa. Umarnin ganin Fadila Dr. Zainab ta nema. Yi mata iso suka shiga, kawar da kansa gefe, daga ƙarshe ma ficewa daga falon ya nemi guri ya zauna. Cikin ƙwarewa irin nata ta fara duba Fadila, tuni ta gano abin da yake damunta har ta fara shawo kan matsalar. Bini bini suna waya da Daddy har take sanar masa cewa doguwar suma ta yi ba mutuwa ba. Hamdala suka yi shi da Momi. Momi ta ce za ta tafi ta duba ta, Daddy ya ce ta tsaya tukunna. Abi ko leƙowa ya kasa yi, a tunaninsa shi kenan ya kashe Fadila, ba ta numfashi, ya zai da rayuwarsa? Ƙarfe 6 na safiya Fadila ta farka bakinta na ambatan sunan Abu Basit. Da sauri Dr. Zainab ta fito falon, yana tsaye ya kifa kansa da bango. Kuka yake sosai, ta ce, "Matarka ta farka sannan tana kiran sunanka." Da sauri ya juya yana kallon Dr. Zainab, bai ce da ita komai ba ya wuce bedroom da gudu ya same ta a zaune jingine da filo. Murmushi ya idonsa cike da ruwan hawaye, ya isa inda take ya zauna ya shafi kumatunta cikin tausan murya ya ce, "My wife, ina neman afuwa, don girman Allah ki yafe min, na yi kuskure kuma insha Allahu ba zan sake ba." Hannunta ta ɗaura a na Ebi, muryarta a sanye ta ce, "Mijina, ba laifi kai ba akan abin da Allah ya halasta maka." Ajiyar zuciya ya sauke, ita ko ta yi haka saboda ta kwantar masa da hankali. Ƙarfe 6:30 Momi da Daddy suka iso. Bayan sun gaisa da Dr. Zainab ta yi musu bayanin abin da ya faru da kuma magunguna sannan ta fice suna mata godiya. A falo Daddy ya tsaya yanda Momi ta wuce ciki. Knocking ta yi. Ta yi sallama, Ebi ya ansa sannan ya tashi ya buɗe mata ƙofa kansa a sunkuye. Momi ko ta kansa bata bi ba ta isa gurin Fadila ta shafi gashin kanta cike da nuna kula ta ce, "Yarinya ta, ya ƙarfin jiki?" A kunyace Fadila ta amsa, "Jiki alhamdulillahi Momi." Momi ta harari Ebi ta ce, "Tashi ka fita." Kai tsaye fice. A falo ya samu Daddy ya masa ya mai jiki, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Daddy, ta ji sauƙi." Zaman shiru suka yi, babu wanda ya ce wa kowa komai. A can bedroom ɗin Fadila Momi ta taimaka mata ta sa kaya, kasancewa har da wanka Dr. Zainab ta taimaka mata ta yi. Kaya marasa nauyi Momi ta ɗauko mata ta sanya mata ta gyara mata kwanciya. Kicin ta shiga ta haɗo mata tea da bread. Tunda ta sha tea sai ta ji ƙarfin jikinta sosai har ta zauna ba tare da jingina ba. Momi ta ji daɗin ganin jikin nata yi sauƙi. Momi ta ce, "Daddy yana falo, za ki iya zuwa ku gaisa ko kuma a ce kina gaishe sa." Takalminta ta sa, ta sa hijab ta ce, "Momi, zan iya zuwa." Ta miƙe tare da dafa bango. Momi ta taimaka mata suka fita falo. Ta zauna a saman kujera tare da ɗan risnar da kanta ta ce, "Barka da safiya Daddy." Cike da nuna kulawa Daddy ya ce, "Barka daughter, da fatan jikinki ya yi sauƙi." "Alhamdulillah," Fadila ta ce kanta a sunkuye. Daddy ya miƙe ya ce, "To ni zan wuce, Allah ya ƙara lafiya. Abu Basit, ka same ni a gurin mota."
Da sauri ya fice kiran Daddy don ya ji maganar da zai masa. Lokacin da ya isa compound ya samu Daddy ya shiga mota mazaunin direba, sai murfin mota a buɗe. Daddy ya dube sa ya ce, "Abu Basir, me yasa baka da tausayi ne? Duk wata ƴa mace abar tausayawa ce kuma abar girmamawa ce, me yasa kai mata haka?" Kansa a sunkuye ya ce, "Daddy, wallahi tsautsayi ne, amma insha Allahu ba zan sake ba." Daddy ya kawar da zancen ta hanyar cewa, "Dr. Zainab ta ce kar ka kusance ta yanzu, ka bar ta kamar 2 weeks." Ebi ya sosa kansa cikin wani irin yanayi ya ce, "Eh, na ji Daddy." Daddy ya sake cewa, "Tunda tana da ƙanne mata, ka kira su su zo su taimaka mata saboda a halin yanzu ba ta da ƙarfi a jikinta kuma ka sani." "Insha Allahu Daddy."
Abi ya faɗi yana ɗaga a Daddy hannu har ya fice a gidan. Yana tsaye a compound ɗin ya kira Momi a waya. Bayan ta ɗaga ya ce don Allah ta fito, yana son magana da ita. Da sauri ta fito, zuciyarta cike da tambayar kanta, shin lafiya? Yana ganin fitowar Momi ya saurin tahowa, ta tambaye shi lafiya ko ya bata labarin yadda suka yi da Daddy akan kiran ƙannen Fadila. Momi ta ce ai yayi gaskiya, saboda su dinga taimaka mata kafin jikin nata ya warware. Yayi na'am a take. A gaban Momi ya kira Abba, bayan sun gaisa ya sanar masa da cewa Fadila babu lafiya, sannan yana buƙatar Humaira da Nana su zo su dinga taimaka mata. Abba ya ce Allah ya bata lafiya, amma kana ganin zuwansu babu komi? Abi ya ce insha Allahu zan zo an jima in taho da su. Daga nan suka yi sallama, komawa ciki suka yi shi da Momi. Sun samu Fadila ta kwanta a dogo kujera tana bacci. Momi ta shiga kicin ta ɗaura farar shinkafa, bayan ta dahu ta yi mata miya, kasancewa akwai tumatirin gwangwani mai haɗe da pepper. Sallama Abi ya wa Momi ya fice zuwa gidan su Fadila. Dama Abba na zaune a waje, Abi ya kira sa, da sauri ya shiga gidan ya sanarwa da Ummi cewa Fadila ba ta da lafiya. Ummi ta kiɗima sosai. Abba ya ce ki kwantar da hankalinki. Bayan mun yi waya da mijinta har da mahaifinsa, ta ji sauƙi sosai. Ummi ta ce Allah sarki Fadila, daga aure sai rashin lafiya. Abba ya ce jarabawa ce, babu inda ba ta risken bawa. Daga nan suka tattauna game da zuwan su Humaira gidanta, sannan Abba ya ce mijin nata yana hanyar zuwa. Jikin Ummi a sanye ta ce to, tana kwala musu kira. A tare suka taho su duka suka durƙusa a gabanta. Abba ne ya fara magana, za ku tafi gidan Fadila, ƙila ku yi sati guda saboda ba ta da lafiya. Nana ba na son rawan kai. Na san ki, ki natsu, ke ma Humaira ban da rashin kunya. Ku kula da 'yar uwarku. Lokacin da Abba ya rufe baki Abi ya sallama. Abba ya bashi izinin shigowa. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su. Suka yi masa ya mai jiki, ce ɗazu yana hanya suka yi waya da Momi, ta ce mata har ta ci abinci ma. Sai yanzu hankalin Ummi ya kwanta. A gurguje suka haɗa kayansu suka wuce motar Abi. Bayan ya saka kayan a boot, suna shiga backside suka rufe, shi ma ya wasu Ummi sallama suka wuce. Dukkansu su biyun murna suke. Barin Nana da take jin ina ma a ce ya zamo mijinta, da ta fi kowace mace sa'a, saboda irin wannan daular haka ai bai kamaci Fadila da shiga gidan ba, tunda ita ba wayayya ba ce. Ta yi nisa a tunani ta ji horn ɗin mota, ashe tuni sun iso gidan. Yana fakin bayan shigarsa suka fito, kai tsaye ciki suka wuce, mai gadi ya shigar masa da kaya ciki. A falo suka same su da Momi da Anti Fadila, idon ta biyu sai dai tana kwance. Gaishe da Momi suka yi, ta amsa cikin fara'a. Suka gaisa da Fadila, ita ma ta amsa, sannan suka mayar da hankalinsu ga kallon makeken tibin da ke manne a jikin bango. Can an jima Momi ta yi mata sallama ta ce za ta dawo gobe ta duba ta, kuma kar ta dinga wasa da magani. Fadila ta amsa da to. Su Humaira suka yi mata sai an jima Momi ta wuce. A compound ta samu Abu Basit ta ce ya mayar da ita gida. Suna tafe suna hira har suka isa gida. After 5 months, zaune take a falo tana sanye da riga da siket, rigar mai breast cup. Ɗinkin ya zauna a jikinta sosai, hannunta na sanye da awarwaro, yatsunta kuma yana sanye da zabbuna masu kyau da tsada guda biyu. Wuyanta kuma ta sa danƙarerriyar sarƙa mai kyau da ɗaukan idanu, yayin da ɗan kwallinta ya kasance irin sarƙar wayarta ce ta hannu ƙiran Infinix Hot 10. Masha Allah, yarinya ta haɗu sosai don ta cika asalin budurwa, musamman ƴar ƙibar da ta yi da kuma hasken da ta yi mai kyau, ba wai irin hasken sosai ba. Text message take rubuta Abdul cikin harshen Turanci. Gyara zaman alƙalami na yi domin kuwa na ƙare ma wannan budurwar kallo, ba kowa ba ce sai Habiba, wacce a yanzu kuma za mu dinga kiranta da Ummi. Text suke wa juna, hankalinta kwance, bakinta ya sha jan baki sai murmushi take. Mami ce ta fito hannunta riƙe da small cup tana shan magani a ciki. Zama ta yi kusa da Habiba. Ana ta sana'ar kenan? Habiba ta yi murmushi kafin ta ce Momi, wallahi ya Abdul ne ya cika barkwanci. Mami ta ce kamar yayansa abin ki kenan. Suka yi dariya dukansu. Cup ɗin hannun Mami Habiba ta kalla, idanunta na kan waya, ta ce Mami, me kike sha ne? Maganin gyaran abinki ne. Sai kuma Mami ta yi shiru tana dariya ta ce ke ma kin kusan shiga daga ciki. Dole na tanadi magunguna wanda zaki mallaki zuciya Abdul. Suka kwashe da dariya. Habiba ta ce Mami, dama maganin mata yana sa mace ta mallaki zuciyar miji? Mami ta dafa kafaɗar Habiba kafin ta ce idan zaki yi sallah ai sai kin yi alola ko? Haka shi ma maganin mata fas sai kin kasance mai biyayya da bin umarnin mijinki da faranta masa, sannan maganin mata zai miki aiki. Amma muddin kina shan maganin mata kullum ko da yaushe baki da tattausan kalamai ga mijinki, baki da lokacinsa, akwai babban matsala, ba maganin mata kike sha ba. Ko ke ce kika ajiye shago a gidanki kina sha ko da yaushe ba zai taɓa miki amfani ba. Habiba ta jinjina kai tana cewa Mami, ni fa tsoron maza nake ji saboda Abu Basit ya wulaƙanta ni. Mami, sai yanzu nake sake jin tsanarsa a zuciyata. Mami ta ce ai ba duka suka taru suka zama ɗaya ba.
Sannan shi ma muna masa fatan shiriya. Ina son ki cire tunaninsa da wani tozarci da ya miki, ki fuskanci Abdul da yake ƙaunarki. Ajiye waya ta yi tana sauraron nasihar da mami take mata. Kwanci tashi asarar mai rai, watan Habiba 7 da zuwa gidan su mami. Sannan duk ƙarshen wata Dadi yana kai mata ziyara ba tare da sanin su momi ba. A makaranta kuwa, saboda ƙwazonta da fasaha irin tata, ana tambaya aji ita ce farkon bada amsa, yasa aka kai ta primary 4 da niyan za ta zana jarabawa fita. A fannin Islamiyya shi ma ba ta da haufi don gwana ce sosai, musamman tana samun bita. Abuja, zaune suke a falo, idan ka gan shi ya yi kyau, ya yi haske, sannan ya saki tumbi. Hutun jin daɗi da kwanciyar hankali duk sun samu gurbi. Fadila na hango da ƙaton cikinta wanda zai kai wata 6. Hira suke da AB cikin so da ƙauna, sai dai abin da zai ba mai karatu mamaki shine inda AB ya natsu daga yin aure sam baya bin matan waje, matsalarsa sai dai gyaran addininsa da kuma tsakaninsa da Ubangiji na ɓarnar da ya dinga tafkawa. Duk da haka yana kwatanta sallah, duk da bai san wasu surori ba, iya Falaki da Nas kawai iya. Bismillah ma ba daidai yake yin ta ba. Humaira da Nana tuni sun koma gida, amma Nana kam ta mugun kamuwa da soyayyar AB, saboda ko bacci za ta yi sai ta shiga gallery ta dubo hotonsa take samun natsuwa. Shine mafarkinta, shine burinta, shi kaɗai take so, ta daina kula duk wasu samarinta. Babu wanda ya lura da halin da take ciki sai Humaira. Rai a ɓace Humaira ta ce, "Nana, wato har yanzu kin kasa gane kuskure ki gyara? Ba kya tunanin shawarar da zuciyarki take baki ba za ta kai ki ga nasara ba?" Cikin tsiwa ta ce, "Kin ga Anti Humaira, ni a gani na ba wani laifi ba ne don na so mijin Anti Fadila, kuma ko ma me aka yi ai na san shi ma ba zai ce yana so na ba." Humaira ta jinjina kai saboda ta san idan ta gaya mata kalma ɗaya sai Nana ta gaya mata 10. Ficewa ta yi don ta gabatar da aiki tunda kowa da nasa. Lokacin da cikin Fadila ya kai wata 8, tuni sun gama siyayyan kayan bebi, kasancewa tunda ta je scanning aka ce mace za ta haifa. Suka dinga siyayyan kayan mata, wasu ma odansu aka yi daga USA. Abin dai gwanin burgewa, AB ya sake sauyawa sosai tunda dama ba ta da wani masaniya shi ɗin ba mutumin kirki ba ne. Da maraice yana ofis yana gabatar da aikinsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Text message ya shigo wayarsa. A natse ya duba, sai dai baƙuwar namba ce babu suna. Tsintan.